ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa har zuwa wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 19 ga watan Ramadan, a wata na tara na musulunci, shekara ta 1447 hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 kenan ga watan Bature, 7 ko 8 ko? Na, wanda ya daidai 8 ga watan Bature shekara ta 2026 kenan, 8 ga watan uku kenan, inda muke gabatar da tafsiri insha Allah a cikin wannan masallaci mai tara albarka, Masjidil Rahman, masallaci kenan na Rahman da biyu kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da karanta daidai kuma da amfanuwa da abin da ake karantarwa. Wanda yake jiya mun kwana aya ta 271 ko? Insha Allah za mu tashi aya ta 272 insha Allah. Na mun jiya mun yi magana dangane da ainihin ciyarwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da cewa in tubu sadaqati fa ni'ma hi. In kuka ainihin bayyana sadaka, to ma da wannan sadaka din. Wa in tukhfuha, kuka ɓoye wannan sadaka din, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba mabukata ita, fa huwa khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku. Wannan yana nuna cewa kenan ainihin ita ciyarwa ka ɓoye, ka ɓoye ya fi ka bayyana ga fili. Amma in wata maslaha ta zo ta gyara, ta ainihin a kawo gyara, don ka bayyana ta ga fili, wannan babu laifi. Na wa huwa khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku miyagun ayyukan ku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ba ku labari ne ga abin da kuka aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce laisa alayka hudahum, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa alayka hudahum, ba a gare ka shiryewar su take ba. Kenan kaga wannan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine yake shirya da wanda ya so.
Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, wannan ku yi nasarar kawo ku. Duk ciyarwar da za ka yi, sallah, menene, duk abin da za ka yi, ka yi dan kanka, kamar da muka bayani nan, abin duk za ka yi na rayuwar duniya, ka yi dan kanka ne, ka yi ma kanka ne. Azumi shi kaɗai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce nashi ne, kuma shi yake sakawa da shi. Da saboda duk aikin da za ka yi, sai an faɗa maka adadin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka lada, ga darajar zai ɗauka ka ita in ka yi. To amma haka azumi babu wani wanda zai fito ya ce ga adadin lada, tunda kaga ƙaramin takari na ladar da aka faɗi ta gwargwadon yadda mutum zai sami ladan azumi ɗan kaɗan daga ciki, aka ce ka sami gwargwadon 70 harifa duk lokacin da ka yi azumi saboda Allah, ba fa na farilla ba. To Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya tsakaninka da wuta 70 harifa. Wani hadisi ya ce har da za a sa ainihin tsakaninka da wuta wani rami wanda ya fi faɗin sama da ƙasa tsakaninka da wuta. Ina ganin kuɗin bakin da kai sama ƙasa tsakaninka da wuta, da saboda daga nan ƙasa zuwa sama ta yi shekara 500 ce, tafiya ta shekara 500 ce. To kaga ko kuma ita kuma aljanna ana fara jin ƙanshinta daga ainihin ta yi shekara 500. Kenan haka da ka ji ƙanshin aljanna, to insha Allah shi kenan an dace. Allah ya dace da mu. Dan haka duk abin da kuka ciyar na alheri, to wannan ba kawo ko kai ma. Wa ma tunfiquna, da abin da kuka ciyar, illa ibtigha'a wajhi Allah, dan neman yarda Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku ladan ku. Wa antum la tuzlamun, Allah bai zalunce ku ba. Duk abin da kai yi na alkhairi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka sakamako ran tashar kiyama. Lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah. Sannan kuma ita ciyarwa idan za a yi, ana bayar da ita ga waɗanda suka katange don ainihin ɗaukar kalmar Allah, kenan dan Allah. La yas'aluna nasa, la yastati'una darba, waɗanda suke ba su da ikon su tafi cikin ƙasa su zo su yi nema su biɗa su sa fil ardi, cikin ƙasa. Wo yahsabuhumul jahil, su waɗanda ba su sani ba suna zaton agniya, su wannan mutanen nan wadatattu ne, min ta'affufi, tsananin kamewarsu. Ta'rifuhum bisimahum, kana gane su ainihin menene da ainihin sunayensu ko da ainihin siffofinsu. La yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambayar mutane ba mu kaza, ba mu kaza, ba su roƙo, ba su roƙo. Wa ma tunfiqu min khairin, duk wanda ya abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allaha bihi alim, to Allah ya san da shi. Alladhina yunfiquna amwalahum, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu bil laili, da dare, wan nahari, da yini, sirran, a ɓoye, wa alaniyatan, daga fili, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba su da wani jin tsoro, wala hum yahzanun, kuma ba su da wani ainihin mai baƙin ciki, kenan suka bashi rabuwa duniya. To dangane da ainihin tun daga farkon wannan ayar har zuwa aya ta 1, ta 2, ta 3, akwai darussa masu ɗimbin yawa ɓangaren ciyarwa. Ɓangaren ciyarwa, wani yana nan za a gan shi yana da kamewa, zai iya je kasuwa, amma a zo a buga, a buga, babu. Kaga ya kamata mu karan kanmu muna sa idanu bisa ga lamarin waɗansu bayan Allah, don menene? A kawo musu sauƙi na rayuwa. Duk lokacin da kuma za ka bayar, to ka zan dibin irin wanda ya kamata a bamawa, mabukata. Amma yau in ka diba duka mafi yawan cewa yau idan aka tashi, wanda da ƙarfi shi ne ake ƙara mawa ƙarfi, wanda da ƙarfi shi ne ake ƙara mawa ƙarfi. Musamman shahararrun masu kuɗi, za ga cewa da an ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To lokacin da za a yi wannan ciyarwa kenan, za a bayar da wani abu haka na ciyarwa. To za ka ga waɗanda da halin suna katange abun, wanda suka so a bamawa a bashi, wanda ba su so kuma ba za a bashi ba, ko da baka da shi ba za a baka ba. To kaga wannan ciyarwa tana da naƙasu. Da haka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda ake bamawa ainihin taimako. To sai ga ainihin waɗanda suke sun shigo musulunci. To waɗancan waɗanda ainihin ba musulmai sai aka bi yanke ba su ciyarwa, sai ana bamawa waɗanda suka shigo musulunci, su kaɗai ne ake bamawa. Da saboda menene? Sai an ga cewa da ga wanda musulmi ba sai an ba kafiri ba.
To shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ke cewa laysa alayka hudahum, ba a gare ka shiriyar su take ba. Kenan shiyarwa ta Allah ce, walakin Allah ya hadi man yasha. Sannan Allah shi ne yake shirya da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da ka ci na alheri wanda duk ka ba wa mutum musulmi ne wanda ba musulmi ne ba, wanda ke buƙatar ci ya samu abin da ya ci ya sha, musulmi ne ba musulmi ne ba, to fa da Allah ya sani. Fala uqsimu, ku ya sauka wannan kuma ma tunfiquna illa ibtiga wajhi Allah, duk wanda ya ciyar da neman yarda Allah, wa ma tunfiqu min khairin, da wanda ya ciyar da wani abu na alkhairi, yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku ladan ku, wa antum la tuzlamun, Allah ba zai zalunce ku ba. Su kuma wanda ake kira da fuqara allazina usiru, su ne waɗanda aka katange dan Allah. Kenan su sun yi hijira daga garin Makka sun zo Madina. To sun baro ainihin Makka, amma sun zo na cikin garin Madina kuma ba su da abin da za su ci, kuma har yau ba su iya tafiya wurin neman kuɗi su bido dan babu jari, ba wani abu ne kamar haka. Amma kullum dan tunanin nasu za a gani da tsaf, za su yi wanka su wanke, ka gane su ba su da bukatu na abin da shi kuma alhalin da ka zo cikin gida sai ga wannan abin ba shi, babu hali, kawai ƙarfin hali na kawai. Shi da Allah subhanahu wata'ala ke cewa su irin wannan in kuka cewa ko ciyar zuwa ga wannan wanda sai ka tangagu, waɗanda aka ainihin katange dan Allah, la yasaluna la yastati'una darban, ba su iya tafiya su nemo cikin ƙasa, fil ardi, shi da cikin ƙasa kenan ba su iya su yi da kuɗi. Ya hasabuhum al-jahilu aghniya, waɗanda ba su san su ba sai suna ganin cewa da shi ne jahili wanda ba su fahimci al'amarin su ba. Haka da sai suna ganin wadatattun mutane, kai wani mai kuɗi na, dan ka gani shi da riga da hula da agogo ko sai ka ce a'a, ai mai kuɗi na. Min ta'affuf, da saboda kamewa da shi yana kamewa, ta'rifuhum bisima, kana gane su an yi menene da alamun su, la yasalun nasa ilhafa, su roƙon mutane ba su roƙon mutane. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da muka ce na alkhairi, inna Allah bihi alim, to Allah ya sani. Allazina yunfiquna amwalahum, kamar yadda muka bayani jiya, wannan aya tana ainihin makwataka wancan aya da jiya. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dare da rana, kuma a ɓoye kuma da a bayyane, to suna da babban lada wa Ubangiji su. Kuma wannan mutane ba su da wani jin tsoro da mutuwa ta zo musu, kuma ba su samu baƙin cikin ba zai same su ba. Wannan an Ibn Abbas kala ce kanu yakrahuna an yardahu li ansabihim min al-mushrikina fasalu wa farakhasa lahum wa nazalat hadhihi al-aya. Wannan dai game da muka bayani, waɗansu ne mutane waɗanda suke farko ana ce da su ɓangaren su mushrikai ne, to amma sai daga baya sai aka bar ciyar da su. To shi ne sai Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce laysa alayka hudahum, shiriyar su ba wurin ka take ba. Allah shi ne ke shirya da wanda ya so, kuma abin da kuka ciyar na alkhairi to wannan kun yi wa kawunan ku ne. Wa ma tunfiqu illa ibtigha'a wajhi Allah, duk abin da kuke ciyar ne mai yarda Allah ba ruwanka, in dai za ka ciyar da Allah to ba ruwanka da wani wani na a'a. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuke ciyar alkhairi yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku da ku, wa antum la tuzlamun, kuma Allah ba zai zalunce ku ba. An Ibn Abbas annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana ya'muru bi an la yatasaddaqu, yake cewa yana umarni ga ayi sadaka illa ala ahli islam, sai mutanen musulunci, sai su musulmi, hatta nazalat hadhihi al-ayat, wannan ayat lokacin wannan aya ta sauka, shi kenan sai a koma ciyar da kowa ana bashi ciyarwa. Sannan inda zaka sani ita ciyarwa ba ta wulaƙanta, duk lokacin da za ka ciyar abin da ke gare ka shi ne ka nemi yarda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba labari wani hadisi cikin kiran Bani Isra'il ne wanda ya faru. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rajulun la atasaddaqanna laylatan bi sadaqatin fa kharaja bi sadaqatin fa wada'aha fi yadi zaniya. Wani ne ya ce shi sai ya yi sadaka, ya ce shi sai ya sadaka da dare, kuma sadaka da zai yi ta koyi ta zashi. To lokacin da tashi wannan sadaka din, shi kenan kawai da ya zo ya dunkule makwatan kuɗi da ya zo sai ya ba karuwa. Ashe kuɗin wanda ya ba wannan kuɗin karuwa ce kwana kuɗin. Ko sai Allah ta waye sai ya da ya dawa ai wata karuwa ta ce ta yi dace, wani bawan Allah ya taimaka mata makwatan kuɗi. Sai ya ce a'a, to ni ne in yi sadaka, in ba da sadaka ta wanda za ta karɓu, sai a ce mazinaci a ce in ba wa wannan sadaka. Fa asbaha an-nasu yatahaddasun, sai aka waye gari da suna ta ba labari ai wata karuwa ta samu babbar sadaka, ta samu kuɗi masu yawa. Tasaddaqu ala zaniya, an yi sadaka ga wata mazinaciya. Fa qala Allahumma Lakal hamdu, Allah na gode maka, ala zaniya, ga wannan sadaka da nibba. Allah ina neman kenan shi na godiya, shi dai sadaka yi kuma, amma sadaka kawai ne Allah dai gare ka ne, amma kaga ga hannun ta zo sadaka ta faɗa kenan ya yi muku hannu ko kenan, tunda mazinaciya ce an ka ba mawa. Shikenan sai ce wallahi la tasaddaqa anna, ko yanzu sai na yi sadaka ne lata da dare bi sadaka ga wata sadaka babba. Fa kharaja bi sadaqatin fa wada'aha fi yadil gani. Da kuma sake ya ɗauki maƙudan kuɗi na sadaka, sai kuma sai zo sai ya ba da su ga wani ƙaton attajiri. Ya yi nufin shi nufin ne talaka da ake son ya ba wa shi dace da wannan ainihin cewa da aka yi masu ciyarwa cikin a ɓoye. To da yi wani sadaka sai duka ba mai kuɗi ƙaton, ashe shaharar mai kuɗi na ba wannan na sadaka. Shikenan fa asbahu yatahaddasuna tasaddaqa laylatan ala gani, kai ko yau gangare wuce an ba wani mai kuɗi sadaka, wani mai kuɗi ya ce wani ya zo ya bashi ba sadaka. Sai shi abin da ya ce kai to abin da ya fara an tiya da ja hanya, qala Allahumma lakal hamd ala gani, ina godiya gare ka Allah, ka ga sadaka ta fada hannun mawadaci. Ni kenan shi a tunanin shi sadaka ta fada hannun wani mawadaci, to sai ta fada hannun mawadaci. Sai ya ce wallahi la tasaddaqa na, sai ce ko yau ni sai na yi sadaka lailata da dare da sadakatin. Fa kharaja sadaka fa wada bi sariq. Sai ya dare da kuma da dare na uku da ya ɗauki wannan sadaka sai zo ba da daga hannun ƙaton ɓarawo, ga hannun ɓarawo ya ɗauki wannan sadaka ya ba da. Shikenan fa asbahu yatahaddasuna tasaddaqa lailatan ala sariqin fa qala Allahumma lakal hamdu ala sariq. Shikenan da sai aka wayi gari aka ba labari, ai jiya an yi wata sadaka, wani ƙaton ɓarawo ya samu wata sadaka ba kuma maƙudan kuɗi na kuma ya samu. Kaga dai har yanzu dai shi dai akwai dai saura kenan. Fa utiya, sai ya zo, faƙila lahu, sai ce amma sadaqatuka faqad qubilat. Sai aka ce da ya zo kwata gidan ainihin da ya zo ya faɗi ga ainihin sadaka da sai aka ce a wannan sadaka da ya karɓa masa. Wa amma zaniyatu, amma haka sadaka ta farko da ka ba mazinaciyar nan, fala Allah an tasta'ifa biha an zinaha. Sadaka da ka ɗauka ka bar ta hana mata yin zina. Daman kenan waɗansu yau ka koma Najeriya, ka ka zo ga Najeriya ɗan gudun hijira, kai ko da jisa su yau za ka gani. Wallahi waɗansu suna da ainihin kamun kai, amma sanadiyar babu abin da za su ci, babu abin da za su sha, amma wallahi dole sai sun zo sun yi zina da su za su bayan samu za su ci. Kuma wannan ba makawa, gwamnati sai Allah subhanahu wa ta'ala tabbata, tun daga gwamnan jiha har ainihin ɗan majalisar su har gwamnati babba na ƙasa, duk sai Allah subhanahu wa ta'ala tambaye su akan wannan. Ba makawa sai da su ta wannan zina, ba ta san da za ta yi ba, sai da ta wannan zina. To kaga ashe kenan ita zinar nan da take zuwa tana yi, ashe rashin waye na rashin hali na. To ta sami wannan sadaka sai ta kame, sai ta bar zina. Kaga kuma sadaka ba ya amfani, kuma Allah ya karɓa. Kenan har wani ciki ya ƙare. Wal alla ganiyo ya atabiru fa yunfiqu mimma ataahu Allah. Kaga shi kuma mawadaci wannan da sadaka ta zo hannun shi, shi kuma mutum ne mai makarbo. In ya ci a dukiya, amma shi a jin ciwo shi ɗauki wannan dukiya shi sadaka ita. To ran sai ga shi ga mai kuɗi ya kama sadaka, sai ya ce to ai kuma ni ke dacewa da wannan yi wannan sadaka ɗin. Yanzu har ni zaɓi ba kama sadaka, to daga yau ni kuma dukiya ta zan zance da tafi sabilillah. Kaga an yi wani darasi kenan. Kaga shi ma sadaka ta ɓangaren da ya ɗauko ba mawadaci, ita ma ta karɓu. Wannan sadaka ita ma ta karɓu. Sa'annan wal ana sari'u an yasta'ifa biha an sarikatin. Shi kuma wannan ɓarawo abin da yake sa wai ya je wannan sata da rashi na ba abin da za a ci a sha a ce da ya ce ya zo ya sata. Da shi kuma akan wannan sata da yake shi kuma sai ya kare. Kaga ai duka ɓangare uku an yi sadaka, kuma sadaka sai a nan gaba da ashe sadaka ta sami karɓuwa. Na farko mazinaciya da an ba sai ta bar zina.
Na biyu, mawadaci da aka bashi bai sadaka, shi tunanin dukiyar shi za ta ƙare, sai abin zai mai darasi, shi ma sai zai sadaka. Shi kuma na uku, ɓarawo, yana zuwa yana sata. To yanzu daga ƙarshe da aka bashi wannan maƙudan kuɗin, kenan kaga jari ya samu, ina magana sata? Sata ta ƙare. Kenan kaga ainihin menene duk abin da za ka yi, yuwaffa ilaykum. Allah subhanahu wa ta'ala zai cika muku ayyukanku, abin da kuka yi nan Allah subhanahu wa ta'ala zai cika muku, wa antum la tuzlamun. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zalunce ku. Duk abin da kuka yi, in dai kai da Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada. Lil fuqara allazina uhsiru, ga matalauta waɗanda aka katange su fi sabilillahi, dan Allah, ya'ani muhajirin allazina qad tada'u ila Allah, wanda suke sun yi hijira dan Allah kuma sun zo suna zaune, ka gane ko, sun yi hijira dan Allah da manzansa, wa sakanu Madina, sun zo a cikin garin Madina, wa laysa lahum sarfun yarduna bihi ala anfusihim, kuma su ba su da wani hanya wanda za su je su nemi abin da za su ci, babu, babu. Kuma in ka diba irin wannan mutane har yanzu akwai su. Wallahi wani bai iya zuwa ya roƙi mutum wani abin da zai iya ci, sai dai in yi wani abin da za ta masa masa. Akwai su da irin wannan. Amma mu sani, waɗanda suke yawo, mu yi haƙuri, don akwai ƴan uwanmu da dama wanda suke da irin wannan ɗabi'a. Akwai ƴan uwanmu da dama suke wannan ɗabi'u da ainihin menene bara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa waɗanda suke roƙon mutane, man sa'ala an-nasi yastaksara fa inna ma yas'alu al-jamra falyastaqilla aw liyastakthir. Duk wanda suke roƙon mutane don su tara, kai kullum roƙo da kai ka tara dukiya, kullum roƙo da tara dukiya, to abin da kake roƙo wuta ce ke gawoshin wuta ne, kar ka roƙa wa kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma ka takaita ka bari, in ma ka ci gaba, wannan ta rage taka. Kenan ainihin menene shi dama shi roƙo, ana roƙo ta waɗansu hanyoyi daban-daban. Kai ma kai baka da ƙarfi, kan da ana rabon zakka ko makwabci ko abin da ma ka ce ma wani kai an dai haƙƙi Allah ba muna buƙata, wannan ba laifi ba ne. Kana cikin tafiya guzurinka ya yanke, wannan nan ka roƙa ba laifi ba ne. Kana cikin bashi, bashi ya kai ma gaya, ana ƙoƙarin za a yi kan wani bashi, kana iya ka roƙa, shi ma wannan ka samu Allah ba ka iya warware wannan, shi ma duka ba da. Amma idan an ba dan waɗannan ba, dan dai kawai a samu a sai gonaki, a gina waɗansu gidaje da sauransu na, to wannan gaskiya ba kamar la hanya ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo filin kiyama ka ga mutum wanda baya da naman fuska, to kaka tambaya ya ce ina masu da gidan duniya, abin da yake roƙa nan, to ya ce ya bashi da nan da gidan duniya. Naman fuska sai ya ce mutum da sau shi ne za mu dan kawai ya kawo kawai sai ya kura. To shi ne wanda yake roƙon mutane dan saboda kawai tara. Kenan ainihin al'ada ta bara, ta ana da ana bara, ana a shiga a yi tana da ana tarawa. Wani ɗan bara in ya dawo, jikan zai zuwa ya zo ya aje, ba ka isa ne wannan musulma. Kuma duk jika guda sai ya ɗaya musulma ko cikin ta. Ni garau nake ba ba, duk jika guda sai ya ɗaya musulma ko cikin ta. Kuma kun sani akwai sauran su musulma da sun masu irin wannan ɗabi'u. Haka wannan ba hanya ta ƙwarai ba ce. Amma waɗanda suka cancanci a ba su, su ba su ba roƙo da suke yi ba. Da ba la'akari za a yi da wanda aka an mabukaci, shi kenan sai a bashi. Wannan shi ne. Don haka waɗannan mutanen kamammun mutane ba su tambayar mutane, kuma kana iya gane su da alamunsu. Kenan mutane ne wanda suke ba su iya su zo su nemo, ba su iya su yi kasuwanci da zo samu. To wannan su wannan jahil ya hasabu mul jahilu, jahilai suna ganin agaya mawadata ne min tafafu dan tsanin kamewarsu. La yasalun nasa ilhafa, ba su tambayar mutane. Sannan ka ga nan ganin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa laysa miskinin bi hadha tawaf. Yace ba miskini ba cikin wannan kewaye, allazi turaddu tamaratu wa tamratan wa luqmatan wa luqmatan, waɗanda suke roƙon dabino ɗaya ko dabino biyu ko loma ɗaya ko loma biyu, su ne wanda suke zuwa da kwano fi sabilillah taimaka musu, ba su ake ruhi ba. Wala akalata wala akalata, da wanda za a ci da ko wanda za a ciyar. Walakin da miskin allazina yajidu gina yughnihi, miskini Shine wanda yake neman abin da zai wadatar da shi, wanda zai iya ci. Wala yuqtal lahu wa yatasaddaqu alayhi wala yas'alu an-nasa shay'a. Kuma su in suka samu abin da za su ci, bakin shi sun tsaya bakin nan, ba su iya suna tambayar mutane a ba su, a ba su, a'a, su ba su da su ire iren wannan ƴan ciyarwa. To su ya kamata a zan lura da irin halin da ake. Kuma kun sani ƙauye akwai matsaloli, musamman cikin irin wannan lokacin. Akwai wata mace an mutu an bar mata yara, kamar yadda muka bayani cikin wancan aya ta farko cikin suratul baya da muka karatun da shekaran jiya, wanda muka magana akan waɗanda suke aiwata a dukkan an tafi lahu jannatun, wanda yake mutum yana da gona, ga mutum yana da gona, cikin ta akwai dabino da inabi, sannan kuma har yau akwai min kulli samara, akwai kowane ƴaƴan itace ciki. To sannan sai ki girma ya kama shi, sannan shi da zuriya mai rauni, sannan sai har yau kuma ana cikin wani yanayin, shi kenan sai iska ya zo ya buge wannan gonakin, kullum ba ta tashi aiki. To ire-iren waɗannan mutanen, akwai waɗansu bayan Allah sun mutu sun bar mata da yara, kun ba su da mai ɗaukar nauyinsu. To cikin irin wannan lokacin, kun gani sallah a halin da ake yanzu, kowa daga cikin mana duk wanda da ɗa ko kowa da zai iya sai masu kayan da shi na sanyawa, ko da zai iya sa masu kayan da shi sa kala ɗaya ko kala biyu kala uku, akwai masu kayan ƴaƴan su kala huɗu. Ba a ce kuskure ba ne, amma shin ka diba cikin unguwarku waɗanda ba su da ka taimaka musu? Mu bar cewa sai ƴaƴanmu na wanda muka haifa su kaɗai ne za mu yi mawa. In ka cika kullum tunanin ka ne, kai ma ai mutuwa za ka bar yara. Bari za ka yi. Kenan ka bar cewa kullum kai rayuwarka ya za ka yi ka gina kanka da kanka. Son kai ba na abu ba ne illa bayan kawai ya kai tun gyara hanya. In ka ce kuɗi ka samu ɗanka ne, to ka san cewa shi ma wancan da kake ganin nan maraya na, kai ma haka za ka mutu ma ka bari, yadda kai yin haka za a yi maka. Kenan wannan wata ne na taimako. Akwai ƙwaryayyaki da wanda aka aza na neman fi sabilillah dangane da marayu. Da haka in ma ba ka su gare ku, to ka nemi ƙwarya ƙwarya wajen ku ko na ƴan uwanka ka ɗauki nauyin su, kamar yadda manzo Allah sallama ke cewa man takaffala yatima ka hatayn fil janna, duk wanda ya taimaka ma maraya ni da shi gida aljanna duka ka haka ma haka. Kenan za a samu makwataka tsakanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan da haka ciyarwa tana buƙata irin wannan lokaci da ake mu rinka ainihin kokowa da za mu ainihin menene taimaka ma ƴan uwanmu waɗanda suke ba su da hali. Allah subhanahu wa ta'ala.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba ran tashi alkiyama, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas, ba za su tashi ba sai kamar waɗanda shaitan ya shafa. Kaga ai wanda shaitan ya shafa shi ne ake kira masu shan inna, waɗanda yake buge su ɓangare guda, suna da tafiya da ɓangare guda, ba na hawan jini ba, wanda su na faɗuwa suna tashi. Kenan in shi ɗaya bugi mutum yana faɗuwa yana tashi kenan. Kenan haka ran tashar kiyama duk wanda ka gani da irin wannan nau'in yana faɗuwa yana tashi, kwakwalwarsa ta juye, to mai cin riba ne. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi wa filin kiyama ba, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-mas, ba za su tashi sai face kamar wanda shaytan ya shafa.
Zalika bi annahum qalu, waɗancan da sunan da suka ce innamal bai'u, shi ciniki mislur riba, kamar riba ne. Wa ahalla Allahu al-bai'a, to ka faɗa musu Allah ya halatta cinikayya, wa harrama riba, kuma ya haramta cin riba. To man ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo masa, min rabbihi, daga wurin ubangijinsa, fantaha, sai kuma ya hannu ya bar cin riba, falahu ma salaf. To abin da ya riga gabata naka na, in ka ci riba miliyan 100 da riba ka same su, sai yanzu ka ji an ce cin riba haramun ne, sai ka ce ka bari. To waɗancan duke da ka tara ta baya ta zama taka. Ba a cewa a tun da riba a shi kenan kaza kaza, ka kawo da ta da taka. A'a, Allah ya ce taka, abin da ya riga ya gabata wannan ya zama naka. Allah subhanahu wa ta'ala wa amruhu ila Allah, sai dai al'amarin sa na wurin Allah. Kenan abin da zaka yi wa da shine ka yi wa sadaka da istighfar, sanadiyyar kayan aikata babban ne. Wa man ada, kuma wanda bayan ka yi wa'azi kuma har ka koma, to fa ulaika ashabun nar, to wannan dan wuta ne. Duk wanda ya ji wa'azin cin riba kuma har ya koma akan wannan riba ɗin nan, to wannan dan wuta ne, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Hum fiha khalidun, idan suka ainihin mutu kuma za su dawama a ciki. Na'am.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yamhaqullahu riba, Allah yana tauye dukiya ta riba, wa yurbi sadaqat, ita kuma sadaka tana yalwatuwa. Dukiya wanda da ake ma sadaka ko wanda take ta hanyar halal aka tsarkake ta da zakka, ita kuma menene, tana ƙara yalwatuwa. Kuma wanda yake sadaka dukiyarsa tana ƙara yalwatuwa. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin alim asim, Allah bai son duk wanda yake mai yawan kafirci ne ko mai yawan zunubi. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, Allah ce lalle suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, wa aqamus salata, suka tsaya da sallah, wa atuz zakat, suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, su lada a wurin mai girma, a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba su da wani jin tsoro, wala hum yahzanun, ba su bakin ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, ya ku wanda kuka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wazaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba. Kenan kuna cikin cin riba sai aka yi muku wa'azi akai, to ku tuba ku bari. In kuntum mu'minin, in kuka ce kun imani. Fa in lam taf'alu, in kuma ba ku bar cin riba ba, to fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku daura shirin yaki da Allah da manzansa. Duk wanda aka yi ma wa'azi akan cin riba bai bar cin riba ba, to shi ɗauko kwari da bakansa, in ma daga ga daga yi shirin yaƙi da Allah. Ya za ka yi yaƙi da Allah da manzansa? Ita duk wanda ya wuce dokar Allah to yana yaƙi da Allah ne. Da shi kuma Allah subhanahu wataala ba ka yaƙi da shi, dan rundunar Allah, Allah da kanshi ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Allah sai shi kada. Wallahi dan sauro guda ɗaya Allah ya iya sa wa ya zanto sanadiyyar mutuwarka. Sauro guda ɗaya ya iya zakwa sai ya ma hukumar da duk likitocin duniya su buga su buga su duk wanda za su yi siran duniya da sama, wallahi ya ki maka ba sai ka kai gaba Allah. Da haka ba ka iya yi Allah abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bari, ka bari, shi ne mafita gare ka. Wa in tubtum, Allah ce in kun kuka tuba, fa lakum ru'usu amwalikum. Kaga yin da gare Allah ne bai ki ba. In kuka tuba kuka bari, to dukiyar ku tana hannun ku, wannan tana hannun ku, ba za a ce a amshe muku ba. Fa lakum ru'usu amwalikum, dukiyar ku tana hannun ku, La tazlimu wa la tuzlamun. Ba ku yi zalunci, Allah ba ku yi zalunci, Allah bai zalunce ku ba. Kenan kaga wannan shi da abin da ya fi dacewa. Dan haka mu sani cewa da mutane suna jin an da ake cewa riba, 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 ma da ba kai karatu ba, ba ka tambaya, ba ka isa me ne ake cewa riba. Riba tana da ƙofofi har kusan kashi 70. Ɗan ƙaramin laifi, ƙaramin laifi na mai riba, ƙofa ɗaya ta riba, ta cin riba, shine kamar mutum ya zo ya kwanta da mahaifiyarsa, ya yi zina da mahaifiyarsa cikin ɗakin Ka'aba. Ƙaramar ƙofa guda ɗaya, ta laifukan da riba take ciki. Amma yanzu har yanzu ai muna iya ɗaukar shi zama da shi uban laifi ai ko? To mu duba mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani. Riba tana da ƙofofi daban-daban. Ya kamata kenan mu rinka tambaya duk abin da zai shigo mana da riba cikin dukiyar mu, mu bar shi. Shine kuɗi da ruwa. Ka bani jika 10, ka ce sai aka maka jika 11 ko jika 10 da rabi. Da irin kuɗaɗen ga na banki da aka amsa, wannan kuɗaɗe guba ne, kuma in ba ba yanzu ba sai a faɗa wa kai mutum. Kaga da ni na ga mutum guda ɗaya nan wanda da farko shi da motoci dina dina da tasi tasi, yanzu shi a mota ma yake shiga sai a ce ta garaji. Mota wallahi da yake shiga sai a ce ta garaji. Sanadin me? Wannan kuɗin banki guba na. Ai kowa shi a jin aya cewa l'argent du propre, l'argent du propre. To waɗannan kuɗi duk ka zo ka yi a protecting kuɗi banki, wallahi riba ce, riba ce. Musulmi ba hanya ka bace. Duk wanda kaga ya ɗauko wannan kuɗi ya yi gobe ya zama wani abu, to wallahi ta lalace Allah yake masa. Dan haka mu guji duk abin da Allah subhanahu wataala ya yi mana ikiya cewa wannan haram ne, mu yi koko da duk za mu yi mu bar shi komai daɗin sa. Allah subhanahu wataala ya sayar mana hanyoyi ga sunan, ka ɗauko kaya, in ɗan kayan jika 10 ka ɗaukar zo ka sai da jika 40 riba, ba mu ce ka ci haram. Riba ta wannan kuma ka ci halal malal, sai da a ce baka sauka ba. Amma da baki da ka ba da jika 20 ko ka ɗauko jika 100 ka aje jika guda saman ta, to ka ci riba. Kuma ka ji ɗan ƙaramin laifi daga ciki, mutum ya zama da mahaifiyar ta haife shi. To amma muna ɗaukar wannan abun ba komai ba ne. Mutane yau sun yi ainihin kukan kura cikin wannan kuɗaɗen. Kuɗaɗe ne wanda suke ba su da kyau. Kana nan kana cewa ai kuɗi ko ta ainihin kaka sai ka yi kuɗi, kuma kuɗaɗen nan sai ka gama tarawa, ya zama to ba kai za ka sha amfani da su ba. Hasarar duniya wal akhirah. Ka yi hasara duniya da lahira, kuma kai za ka shiga cikin kabari, mala'iku su kiɗe ka. Allah ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ba mu ikon kiyayewa. Wallahi ba ƙaramin matsala ba ce a ce yau muna biya hanyoyi mu ce ko ta halin kaka shi arziki da gare shi. Arziki da mutuwa da rashin lafiya duka wai ba ta baya gare ka suke ba, a'a, karo da ake da su. In Allah ya kaddara a ce maka wane, to wallahi ba wai ƙarfin ka ba ne, ba dabara ka bace. Sana'a ka akwai sun ka fi ka sana'a ta miliyan ni, amma babu suna sa, amma kai cikin ɗan ƙaramin lokaci sai ka ce ai wani kaza. Allah ya riga ya kaddara shi arziki karo da aka yi shi. Kuma yadda kake neman arziki, to shi arziki ya yi gaugawa ya ba ka taɓa mutuwa, ba za ka taɓa kwanta ka mutu ba. Duk abin da an raba ka sai ya shigo hannunka. Darajar duk za ka ci sai ta shigo hannunka. Kamar wani yaro da san cin nama da yawa, to in Allah ya kaddara ci saniya 100, to sai ka ce sadaka, sadaka mutu. Ba ma kawai sai ka ci su.
Ina kwana.
Eh?
Ina kwana.
Yana kun gane shi kenan.
Shi na ta kwana.
Kenan da haka abin da an raba ka, to ba makwa sai ka same shi. In ka kawo gaugawa shi ne sai ka same shi ta hanya wadda ta zama haramun gare ka. Allah ba mu ikon bin hanya ta halas malak wanda za mu ci arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare ya zama rabon mu. Wannan shi ne kullum ka yi ta addu'a, Allahumma kafini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amma siwak. Allahumma kafini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amma siwak. Sannan akwai addu'o'i daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kaga in ma kana kasuwanci sauransu ko ne dukkan kurakurai a cikin kana istighfari, to sai Allah ya dora ka kan daidai, kuma sai Allah sa arzikin kuma ya kauri. Kenan mu rinka yawan istighfari. In muna istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙarfafa arzikin mu. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku yi istighfari, ku yi yawan istighfari, Allah ya kace mai gafara. Yursil sama, Allah zai sauka muku ruwa, alaikum midrara, ruwa wanda ba su yankewa masu amfani. Wa yamdidukum bi amwalin, Allah zai ƙarfafa ku dukiya, za ku samu kuɗi, bi amwalin wa banina, Allah zai ba ku ƴaƴa masu albarka.
Kenan ga hanyoyi ga su na neman abin ga kuma abin da ya wanda malaman da sa mutane sa ce ta hanya a ce sai ka kai ga janibi kaza, janibi kaza, da ka ji malami ya ce maka abin da sirri na, to ƙarya na. Babu sirri wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi ba. Duk abin da ke neman da za ka samu da sai manzo Allah ya yi haka. Ya tare muku hannuwa ya ce ku ɗauka. Da fili na duk wani sirrin za a ce maka sai an ɓoye a ta yi ayi kaza, ayi kaza, to ba hanyar ƙwarai ce ba. Mu bi hanyoyi duk addu'a da za a yi ta neman kuɗi a samu. Wallahi sai da manzo Allah sama ya fito karara cikin littattafai an ka bayyana ta. Babu wani sirri a haɗa kai kihi da gaine da sauransu kaza da a samu duka wannan duka ta bidin mace kawai. Duk wanda ya bi wannan hanya wallahi zai wata ka kan cikin hanya haka. Allah ya kare mu. Haka insha Allah za mu dakata. Inda muka yi Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure kan shi Allah ka yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.